Ban yi zato ba kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai ta bashi tausayi, sassauta muryarsa cikin sigar rarrashi ya soma magana. Hat, kada ki samu damuwa, ni ke son ki kuma ni zan zauna da ke ba ita ba. Don haka ki watsi da wani abu da ya taɓa haɗa ku a can baya. Ki jure duk wani abu da za ta yi miki da ɓacin rai, wata rana zai zama kamar ba a yi ba. Sannan ni ɗin zan yi ƙoƙarin ganin ba ta tozarta min ke ba. Zan daidaita ku yadda za ku zama tamkar aminan juna. Tana murmushi ta amsa, "Tom my sweetie, Allah ya baka nasara akai." Amin ya Allah. Suka kunna motar suka ci gaba da tafiya suna zuba hirar ta masoya kamar wani ɓacin rai bai jibince su ba. Mami fishi take da Hakim sosai, barin ma da ya mare ta jiya da safe a ɗakin saboda ya nemi dole sai ta so Mina, ita kuma ta kafe ba za ta so ta ba, kuma sai ya rabu da ita ko ya fita a harkan ta ba shi ba ita. Abin da ya mugun bata mashi rai na ganin ta sa shi a gaba tana masa rashin kunya. Zuciya ya kwashe shi ya ɗauke ta da mari. Shi ne take ta fushi da shi bata koyi masa magana ba. Sai dai idan ta ga idan Umma ne a wurin ko Abba. Shi ma fita lamarin ta, amma hakikanin gaskiya bai ji daɗin zuciyarsa ba na fushin da suke yi da juna. Yau Juma'a suna zaune a bisa dining suna gabatar da lunch bayan saukowa daga sallar Juma'a. Hakim ya tsare mami da idanu, abin da yana ta sakewa ta ci abincin sai tura baki take tana hararansa ta gefe. Sarai yana kallon ta ya banza da ita, ya mai da hankalin sosai akan abincinsa. Bayan ya gama cin nasa ya sha ruwa ya hamdala ya dubi mami, sai ya saki dariya yana nuna ta. Cikin kwaɓe fuska ta ce, "Abba, ka ga yana min dariya kamar ya ga mai shafan almatsotsai ko?" Dariya magana ta bawa Abba. "Abdulhakim, me yasa kake mata dariya?" Ya dafe bakinsa. "Abba, Jibairu take tura baki kamar Aisar na jin tsiya." Ya kuma sakin dariya, Umma na taya shi. Hu ta miƙe za ta bar wurin, yayi saurin kamo hannunta. Ya dawo da ita ta zauna babu shiri. Ya ɗaure fuska kamar ba shi ne yake kwasan dariya ba yanzu ya ce, "Malamar su, zauna ki cinye abincin nan ko in saba miki yanzun nan." Ganin ba wasa a tare da shi yasa ta soma tura abincin kamar za ta yi kuka. Umma ta dube su ta soke dubanta kan Abba ta ce, "Hakim, bakin mami irin naka ne. Ko turo shi da kake yi haka kai ko turo shi da take yi haka kai yarintarka. In an baka haushi ta bakinka ne ake ganewa. Kaga kenan Aisar da mami kai suka gado kenan. Ko Abba Hakim?" Ta karasa tana mai zuba Abba idanu. Ajiya zuciya sauke a hankali ce, "Eh, haka ne madan, kin san Allah baya da baya yin ikon sauran halitta akan dukkan komai." Haka ne, ta amsa a hankali. Murmushi suka shi da Hakim yayin da mami ta ƙara tura baki sama tana shirin sa kuka. "Kin goshi ko mama na?" "Eh Abba." "To tashi abinki, Allah ya muku albarka." "Amin Abban Hakim," Umma ta amsa cike da annashuwa. Tana kicin tana ɗauraye kayan da suka ɓata, ya shigo ya dogare a bakin shigowar kicin ɗin. Yana kallon yadda take wanke-wanken cikin nutsuwa. Tana jin tsayuwarsa amma ta ki ɗagowa balle ta san da zamansa. "Mami na," ya kira ta cike da rauni. Ɗagowa ta kalle shi ta ji duk babu daɗi. Wanke-wanken ta dakatar ta matso wurinsa ta amsa, "Na'am special brother, me kake so?" Sai da ya lumshe idanunsa sannan ya ce, "Damuwarki nake son sani." "An ba da damuwar komai yaya." "Mami kina da ita kuma na san akan Mina ce. Ta albashirin ki, ni da Mina yanzu ba wata alaka a tsakaninmu." "Ban gane ba yaya." "Babu tare da juna nake nufi, saboda dadinta ya yi mata miji, yaron dan uwansa, ko in ce dan yayan dad ɗinta za ta aure." "Ya salam, yaushe haka ban sani ba?" "Yau kwana 2 da daɗin ta ya kira ni ya sanar da ni tare da bani haƙuri, kuma na ji daɗin haka domin ya nuna min dattako. Abu ɗaya ne ya kasa wuce min shine yadda Mina take kuka tana faɗin ba za ta yafe ma duk wanda ya jagoranci raba mu ba. Sannan ta kira ni bayan bari na gidansu. Abin da ya jefa ni cikin waswasi akan abin da dad ɗinta ya faɗa min kenan. Sannan tun jiya nake neman ta ban samu ba, da alama sim ɗin ya bar aiki ma. To akan me za a raba ko kuma a lalata sim ɗin gabaki ɗaya duka lokaci ɗaya? Ni ma abin da ya tsaya min a rai kenan. Ko sallama a bari mu yi aiko. Allah ya baka wacce tafi ta yaya." "Amin mami na." Ta ji babu daɗi na rabuwarsu da Mina, sai duk ta ji kamar ita ce silar rabuwar nasu ma. Wani irin kula take bashi tare da girmama shi sosai, duk a dalilin rabuwarsu da Mina take jin wani irin tausayinsa domin ta gano ya kamu da son Mina ainun. Sosai take ɗebe mishi kewarta, hakan kuma yana sa shi jin daɗi a ruhinsa. Ita ma tana jin daɗin ganinsa cikin walwala. Zaune suke a wurin shan iska da ke gefen gate ɗin gida, sai hira suke suna shan dariya cike da nishaɗi. Fati ce ta ce, "Kai, ni fa aure nake buƙata saboda ina jin ni ɗin kamar jaruma ce." Imrana ta kai ma bakinta bugu tana hararanta. Mami ta sa dariya tana tafa hannayenta. "Fati, ashe baki da kunya haka?" "Eh, ban da shi ɗin, aure ne dai ni kam na kusa yin sa. In bar ku a baya kuna ta zubewa kamar 'ya'yan kanya." Imrana ta ɗaga hannu za ta ƙara dukanta, Sadu wacce zuwanta a wurin kenan. Sai saurin riƙe mata hannu ta ce, "Haba ƙawata, ta faɗi gaskiya ai. Ni ma ina buƙatar shigewa daga ciki, don haka a cikin ku.
Wata ta sanar da Broda Hakim cewa mun nuna. Me za a sanar da ni? Hakim ya amsa yayin da yake ƙarasuwa wurin su. Duk sai suka soma kallon juna, kowa jikinta yana rawa, musamman Fati da Sadi. Eh, ina jin ku, me za a faɗa min? Ga da kaina ina sauraron ku. Mami ce ta ƙarfin halin buɗe baki ta ce, yaya dama Fati ce da Sadi suka ce sun wayyo, ƙarya take mana, Sadi ce take faɗin haka. Fati ta ci kumi mami tare da kulle mata baki ta hana ta ƙarasawa. Ya dankwashi kan Sadi da ƙarfi yana cewa, duk ku biyo ni ɗaki na ku amsa hukunci, ai na ji duk abin da kuke tattaunawa akai. Wayyo kaina! Ya ƙara dankwashinta ta duke a wurin tana ƙwalla. Mami ta ja baya za ta gudu, ya saurin damƙe ta dube sai ce, ba za ku wuce ba ko sai na take muku wuya. A hanzarce suka doshi ɗakin sa yayin da mami take riƙe a hannunsa. Dab da za su shiga ɗakin ta fige da ƙarfi ta arshi da gudu ta shige fat ɗin Dada ya bi ta da sauri. Su Sadi suna ganin haka su ma suka falla da gudu zuwa fat ɗin Umma. Dariya ya saka musu yana mai cewa, za mu haɗu da ku ne yara marasa kunyar banza kawai. Ya juya zuwa ɗakinsa yana dalin lambar Zainab sabuwar budurwarsa. Wannan kenan. Ummu Hakim, Allah ya Hajjiya Shafa'atu ta so mai mana wasa da dukiya, abin da sanya akan ba halinta ba ne ba. Mami Twins, ai mata uzuri, kin san lamarin garin sai a hankali. Mutane suna son abu kuma gashi babu kuɗi, shi yasa in sun ma ɗauka suke daɗewa ba su biya ba. Kuma fa haka ne aminiyata, to Allah ya warware ma kowa. Amin. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna da safe akan business ɗinsu, bayan sun kammala suka ɗora da hira irin ta aminai masu tarin riƙon amana da gaskiya. Umma ta muskuta tana kallon Mami ta ce, Aminiyata, Allah ban yarda da ke ba. Kamar ya Mom Twins? Akan lamarin ki da yaya Umar mana. Haɗe rai ta tare da kawar da fuska gefe. Ita ma Umma haɗe rai ta ce, ina jin ki, faɗa min abin da ya miki da zafi wanda ya sa kika ki amincewa da buƙatar sa na son auren ki. Cikin fushi ta ce, mu bar zancen kawai Umman Hakim. A'a Mamin Sadi, ba zan bari ba. In kuma mun so mai haka da ke ne sai in ji. Sun koyar da kanta ta ce, tunda kin dage sai kin ji, to ki sani Umar shine mutumin da ya yaudare ni ya lalata min budurci na. Kuma da ciki ya bayyana jikina ya min tijara tare da gudu na ya bar ni cikin kunci. Idanu waje Umma take kallon ta, sai kuma ta dafe kanta ta soma kwalla, muryar ta ya rauni ta ce, ƙawata, daga saki kike ko kuma da wasa ne? Tunda muke da ke na taɓa yi ma wani ƙazafi da yanzu zaki wasu wasi akan zancen da na faɗa miki? A'a Mamin Sadi, baki taɓa ba, amma abin ne ya zo min a bazata. To ki amince da maganar da na faɗa miki gaskiya ne, domin wannan shine dalilin da na ki amincewa da zancen. Na yarda aminiyata, amma ta yaya tsawon lokaci muna tare baki gane shi ba sai yanzu? Ko ki rufa mishi asiri ne sai yanzu da ya nemi zamowa abokin rayuwa kika ƙoƙarin hukunta shi ta wannan hanyar? Ko ɗaya ban taɓa sanin kuna tare da Umar ba sai ranar da Yunus ya so yin kidnapping ɗin mami. Na haɗu da shi, amma shi na ga alama ya sani tare da ku. Wataƙila ɓoyewa yake da zarar ya gani da ya gaji ne yanzu yake fito mun. Ina jin haka ne idan koyarki ba zai bar shi ya nuna kansa ba, amma wallahi ban yi zato ba. Allah ban zaton jin mugun labari irin wannan akan yaya Umar ba sam. Mutum ma abocin karamci da nutsuwa haka, ashe shi ma ƙwallon ɗan bariki ne. Ƙawata, ai shi mutum baka shaidar shi domin halinsa, birninsa wanda shi kaɗai san abin da ke cikinta. Haka ne kam, Allah ya bar mu da kyakkyawar zuciyoyinmu. Amin dai aminiyata. Dukkan shiru suka, kowa yana sake-sake a cikin zuciyarsa. Mami ta ja numfashi ta ce, shi yasa sanda na ji Yunus ɗansa ne na ce magaji mafi kuma alhaki na ne yake bibiyarsa, shi yasa Allah ya jarabce shi da ɗa irin Yunus dangin Iblis. Tabbas Allah ya jarabci ya Umar da takadirin ɗa wanda haihuwar irinsa gara barinsa ma a huta da dai irin jafa'in da yake jawo ma ubansa tare da mu makwabtansu. Allah na tuba ka gafarce ni, ba izgili nake yi ma Allah ba. Allah ya shirya kawai shine abin faɗa, amma yaron nan yayi nisa baya jin kira. Allah ya shirya shi mai shiryuwa ne. Amin dai. Yanzu kin huce ko don ki ba mu dama yayi nadama kuma da alama kina ruhin sa har yanzu. Tsaki ta ja mai ƙarfi ta ce, ba ni ke ruhinsa ba, cikin da ya banka min yake ruhinsa, don ranar da muka haɗu tambaya ta yake ina ɗan shi ko ƴar shi, don tsabar rainin wayo. Ki ce da shi kin haihu ya mutu, kuma ai gaskiya ne ya mutu bebinsa. Kin ga kin huta ba kare bin da mu ko? Banda lokacin sa ne Umma Hakim, kin san an ce sai an kula kashi ke ɗauyi ko, to ni ban kula ba balle warin sa ya illata ni, ya nemi illata ni. To shikenan, Allah ya miki zaɓi na gari kamar daɗin su Sadi. Amin ya rabbil alamina, ta amsa tana goge ƙwallon ƙwalla don tuna da marigayin mijinta da ta mai tarin ruwan alkhairori a gare ta. Suna falon Dada Hakim ya shigo, ya samu wuri ya zauna ya kwantar da bayansa a kujera ya lumshe idanunsa kamar mai bacci. Dada ta dube shi da kulawa ta ce, lafiya kake ko Audu? Lafiya kake ko Audu?
Tura baki kamar yadda mami take in tana cikin fushi ya ce, Allah da bana son Audu nan da kike kira na da shi. Kamar wani ɗan daji, wai Audu. Ba Audu ba, Auduga ne. Dada tare da su Imrana suka saka dariya. Mami har da kwanciya a ƙasa tana nuna shi tace, yaya Auduga mai coko baki kamar na Aisar. Afsace yo kansu. Duk suka rungume Dada suna ihu. Ya koma ya zauna yana hararar tare da kwantawa. Sai kuma sai suka nutsu suna kallon sa ta gefe. Dada ta miƙe suka bi ta gudun kada ya doke su in bata wurin. Fura mai sanyi ta sha. Ta sha nono tare da madara ta ɗauko ta kawo mishi. Aiko yana ganin so murmushi yana sha yana zuba mata hira. Ita kuma sai biye masa take cike da farin ciki. Su dai sai Imrana suna gefe sai kuskus suke yi na gulma wai yana santi. Duk da baya musu baya wasa da su, amma suna sakewa da shi kuma suka tsokane shi dan sun san baya da saurin hannu. Da fitar cikin mota zai kai ta gidan su Zainab budurwarsa. A wani mall ya tsaya suka yi mata sayayya mai yawa. Suna zaune cikin falon baki inda aka yi musu masauki. Yaya, wannan Zainab ɗin ta cika yanga, don Allah ba ta bar mu zaune kamar gari. Tun ɗazun muna ta jiran ta. Ta ja tsaki tana hararar ƙofar shigowa falon. Cikin nutsuwa ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Hakim ne ya amsa mata. Ta ƙaraso ta zauna gefen mami tana leƙen fuskanta. Ta sa hannu ta ɗago fuskar nata cikin murmushi ta ce, afuwan mamin mu, na shanya ku ko? Murmushi mami ta maida mata, sai kuma ta kafe ta da idanu tana ƙare mata kallo sama da ƙasa. Sai ta dubi Hakim ta kanne mishi ido ɗaya tare da nuna alama da yatsunta na ya iya zaɓe. Dariya ya kaɗan ya ce, mai ziga ƙanwata nan mami, na kawo ta ku ga juna kafin ki je ki gaida su Umma. Ta kiɗa kai alamar gamsuwa kuma cikin nuna kulawa ta ce, lalai marhaban da mamin mu a ba alfaharin mu. Dariya mami ta sa ta rungume Zainab ta raɗa mata, ina yin ki ya sahibar iya tarban baki da kuma karrama su. Da sauri Zainab ta zame jikinta ta fice. Da hanzari suka bi ƙofar da ta fice da kallo cike da mamakin me ya sanya ta bar wurin da gaggawa haka. Hakim kallon tuhuma yake wa watsawa mami, yayin da ita kuma ta buɗe baki da ƙyar ta ce da shi, anya Zainab bata tare da shafa almutsutsai kuwa yaya? Ke ce almutsutsun ai mami, ba kowa ba. Idanu waje tana nuna ƙirjinta ta ce, ni fa kace yaya? Eh ke, ya amsa cikin tsawa. Kuri ta masa da idanu tana kallon sa ba ko kiftawa. Harara ya watsa mata yana cewa, kalle da kyau mami na. Ba shine zai hana ni in hukunta ki ba in har kika sanadin da Zainab ta guje ni. Sai cije leɓe yana jinjina kai alamar ta san sauran. Kuka ne ya zo mata ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta ta saki kuka mai cin mai ƙunar zuciya. Taɓe baki tare da kau da kansa gefe don ji yake kamar ya sa mata duka don ya ji haushi sosai, amma kukan nata na taɓa masa ruhinsa. Ta ɗago ta kalle suka haɗa idanu, jiya gabansa ya faɗi ta so tsuguna a gaban ta ya so magana a hankali. Mami na, don Allah ki haƙuri, da ne ya ɓaci amma ba ni da burin ɓata miki rai sam. Banza ta yi mishi tana tunanin wai ita ce ya Hakim ya ce ma mai amal matsutsai abin da kowa ke neman tsari da su shine ita zai kira ta da sunan kan budurwarsa. Na ce ya isa haka kukan haka nan mami na. Ya Kano ya so mu share mata hawayen da ya ɓata mata fuska. Tura hannunsa ta cikin shishekan kuka ta soma magana. Ni ka ƙyale ni, ba ruwana da kai tunda ƴan matanka sun fi ni kima tare da daraja a idonka. In ka ƙara ganin na ko kasance kai min abin da ka ga dama. Ba ma kira na da sunan jinni ba. Ka ce min ifritiya. Dafe kansa ya tare da miƙewa ya haɗe ya ce, mami na, ki ci gaba da faɗa min duk zancen da kika ga dama ba tare da martabawa ba. Na gode sosai da irin haka. Tura baki ta tare da miƙewa ta doshi ƙofar fita. Ina za ki kuma? Banza ta yi mishi biyu bayan ta yi hanzarin isa ƙofar, sai kuma ta saurin ja da baya tare da kai hannu ta share hawayenta. Ta ƙirƙiro murmushi ta ce, ashe za ki dawo. Gyaɗa mata kai tana kallon fuskarta. Zainab ce ɗauke da ƙaton tray mai ɗauke da madaidaiciyar kula, cups da kulolin drink, sai wasu madaidaitan dish guda biyu da alama kayan ƙwalam ne a cikin su. Tsayawa Zainab ta gyara ta ce, ina zuwa kuma haka, kuma waye saka ki kuka? Kawai kai tana murmushin yaƙi ta amsa. Ki zan je lalubowa don kin jefa mu cikin ruɗani. Kawai sai kika fice a zabure ba neman excuse. Afwan mami, wallahi kici kika ankarar da ni wani abu shine na fice da sauri domin aiwatar da shi. Me kenan? Mu koma ciki sai in faɗa miki. Juyawa ta koma inda ta tashi ta zauna tana hararan gefen Hakim a fakaice wanda yake ta murmushi domin ya ji dukkan tattaunawar da suka yi da juna. Sai samu kansa cikin nishaɗi. Bismillah ko, Zainab ta ce da su tare da ƙoƙarin buɗe kwalin pineapple juice. A hankali mami take karɓan juice ɗin domin mutumin ta ne. Ehem, ina jin ki. Sirrin ya H, faɗa min me na tuna miki kika fice a zabura haka. Karamcin da kika ambata to sai tuna min da ban baku ko da ruwa ba, amma na saki baki ina hira shine fa ne nazari da hanzari domin in ka muku dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baƙonka annabinka.
Hakim ya saurin cewa, "Haka ne mai mun gode sosai, Allah ya bar ƙauna." Amin ne, ta amsa cikin jefa masa murmushin ƙauna. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo.